أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, muna godiya ga dukkanin 'yan uwa da suke tare da mu a cikin wannan gida mai albarka. Kuma muna addu'ar Allah ya kawo zaman lafiya a dukkanin garuruwan 'yan uwanmu musulmai. Allah kuma ka taimake mu da taimakonka. Dukkanin waɗanda suke ba mu gudunmawa, to Allah ka riƙo da hannayensu, ka ƙara musu buɗi da fatahi a cikin al'amuransu. Sannan kuma waɗanda suke baƙi ne a cikin wannan gida, muna roƙo a yi ƙoƙari a danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun wasu sirrukan idan mun ɗora, insha Allahu ta'ala. To wannan sirri da kuka gani sirri ne na karatu, na fahimta. Kuma wannan sirri babba ana iya yi masa, yaro ma ana iya yi. Ko babba ko yaro, duk wanda aka yi za a ga haske kuma za a samu wato fahimta da kuma samun ganewa na karatu, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri yadda ake yin shi, wannan hatimi ake rubutawa. Ana rubuta shi ƙafa uku ko kuma ƙafa bakwai, kullum ake yi. Idan an rubuta shi kenan sai a wanke. Idan an wanke sai a samu zuma farar saƙa sai a zuba a ciki a sha. To haka za a yi tsawon kwana 7. To insha Allahu lallai za a ga yadda za a samu fahimta da kuma gane karatu, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri yana da ƙarfi sosai. Kawai dai abin da ake so a yi ƙoƙari a samu zuma mai kyau. Insha Allahu ta'ala. Kuma ana fara rubutun ne ranar Laraba. Ranar Laraba ake so a fara, insha Allahu. Ko babba ko yaro ko mace ko namiji, to kowa yana iya yi, insha Allahu za a samu fahimta. Sannan kuma lallai muna godiya ga dukkanin 'yan uwa da suke tare da mu a koda yaushe. Allah ya ƙara taimakawa kuma Allah ya biya dukkanin buƙatunmu. Waɗanda suke kawo mana ayyuka akan buƙatunsu, to Allah ka ci gaba da biya mana dukkanin buƙatunmu. Alhamdulillah, masha Allah.